Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan fahimtar da ku wani abu wanda mutum kaso 80 ko kuma 90 da suke amfani da wayoyi na Android da yawa ba su sani ba. Wannan abun ba komai ba ne illa kowace waya da kuka sani Android tana buƙatar permission kafin ta yi amfani da kowace manhaja da zaka sa mata, ma'ana kowane application da zaka sa yana buƙatar permission wanda zai yi aiki akan wayoyinka. To amma me wannan permissions din sun rabu gida biyu: akwai normal permission, akwai dangerous permission. Wannan normal permission din shine wanda yake by default akan wayoyinku na Android, amma me ba sa samun access to wasu private wasu abubuwan ku, ma'ana ba sa satan muku wasu abubuwa da dai sauran dai wasu 'yan sirrika na kan wayoyinku. To amma shi wannan dangerous permission din, dama shi wanda ya developing wannan application din, ma'ana manhaja, misali ka ɗauko application a Play Store, kawai sai kaga idan ka yi installing sai a ce ma "Allow this application to use your contact, allow this application to use your gallery" ko dai wani abu dai haka a cikin wayarka. To amma sai kaga mutum ya danna allow, ya ce duka, a ce allow duka, yana ta amfani da waya, amma bai sani ba kan cewa shi wannan wanda ya kirkiri wannan manhajar application din ya kirkire shi ne dama don ya dinka satar bayanai na gurinka. Tunda misali ya ce maka "Allow this application to use your contacts", sai ka ce allow, sai ka ce wannan kuma ya yi amfani da lambobin wayarka da hotuna da dai abubuwa da wasu sirrika na cikin wayarka, duk ka danna allow. To idan wannan shi wanda ya kirkiri wannan abun zai dinka satar bayananka ne yana siyarwa. Misali data, kun san data dama sai data ake yi. Kamar a 2015 da aka taba samun UC Browser suna satar bayanan mutane, lambobin waya da wasu abubuwa na sirrikan mutane, wanda ta wajen installation na wannan applications din suka dinga sata. Sai ga kowa yana danna allow, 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 amma me wani abu ake sata daga jikinka, lambar waya, hotuna, ana samun access to microphone da dai wani abu. Wani lokacin kuma kana amfani da wayarka kawai sai kaga ta ma ɗauki hoto ba kai ka ɗauka ba. Wannan hoton kuma da ta ɗauka, shi wannan kamfanin da ya kai installing wannan application din, shi wannan data za ta dinka zuwan masa gurinsa, suna amfani da shi a wajen wani business ko wani abu. Kaga kenan babu privacy, ana ganin wasu abubuwan sirrikanka. Amma wannan bidiyon nawa zan nuna maka yadda zaka gane wani application ne da wani application yake amfani da permission ɗinka akan wayarka. Tunda misali ka yi installing wasu applications akan wayarka amma baka sani ba ko suna amfani da permission na su shiga cikin lambobin wayarka, hotunan ka, microphone da dai messages da duk wasu abubuwa haka. Wannan bidiyon na zai nuna maka yadda zaka gano wani application ne yake amfani da wannan abubuwan. Ba wai ina nufin wai kowane application ba zai amfani da wannan permission din ba, tunda yanzu idan ka ɗauki WhatsApp, WhatsApp yana buƙatar permission da zai samu access to contacts ɗinka. Tunda idan za ka yi adding mutum a lambar waya, dole sai an samu WhatsApp sai ya samu permission ya shiga contacts ɗinka, sannan zai iya maka adding wannan lambar ka ganta a cikin WhatsApp. Irin wayannan application ɗin ba sa buƙatar ka kashe permission ɗin contacts. To amma akwai application ɗin da za ka ɗauko, kawai idan ka ɗauko su kuma ka ma manta da su. Wani ma in ka ɗauko shi baya yi, kawai ya baka dama ne ka danna mai permission, permission ɗin nan duk ka danna, shi kuma yana satar wayannan bayanan naka. To yanzu misali ka ɗauko application na ɗaukar na gyaran hoto, da ka ɗauko shi kawai sai ka ji an ce maka wai wannan application ɗin wai kai allow ne ya dinka ganin lambobin wayarka ko kuma ya samu access to microphone. Yanzu me ya haɗa wannan hoto da kuma kan cewa wai ya samu access to lambobin wayarka? Kaga babu wani alaka tsakanin hoto da lambar waya. To wannan su ne irin misalin applications da ya kamata a ce mutane suna tunani kafin su dinga danna allow, su dinga allowing irin wayannan permissions ɗin. Idan ka ɗauki kamar irin su antivirus, kamar irin su Avast ko wasu waya da zaka gani ana installing waya akan Android, wanda mutane da dama ba su san kan cewa waya ba ta buƙatar wai sai ka sa mata wani antivirus. Sai ka idan ka tashi installation kawai sai ta ce ma wai allow access to contacts ɗinka. Me ya haɗa antivirus da contacts ɗinka? Waya kamar irin ta Android, Android ba kwamfuta ba ce, ba ta buƙatar wani antivirus. Google sun yi wani Play Protect. A bidiyo na na baya a YouTube, idan ka tsaya ka duba, kamar yanzu zan sa wannan bidiyo ko a Facebook ko a wani abu, idan ka duba a YouTube na tura maka kan cewa akwai yanda Google suka yi a Play Store ɗinsu wanda zai nuna maka malicious applications, ma'ana wasu software ko wani abu wanda ko wata manhaja wadda take ɗauke da irin wayannan abubuwan da za su iya cutar da wayarka, baka buƙatar antivirus akan wayarka. To amma sai ka ji an ce ma antivirus tana buƙatar lambar waya. Me ya haɗa antivirus da lambar waya? To wannan su ne irin matsalolin da ya kamata a ce kun kula da su sosai. Amma wannan bidiyon na zan nuna muku duka yadda zaka dakatar da wayannan application din. Misali kai ya kamata kai deciding kan cewa ina so wannan ya ci gaba da amfani da permission, wannan bana so yayi haka dai, duk irin wayannan abubuwan. Wannan bidiyon na shine abin da zan nuna maka. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
Nan kun ga me? Na ɗaya body sensor, na biyu kun ga calendar, na uku call logs, na huɗu kun ga camera, na biyar contact, na shida location, na bakwai microphone, na takwas Na takwas, kun ga phone, aka ce phone. Sai na tara ga MSS, SMS. Sai na 10 storage. Kun gani, wayannan su ne abubuwan da za ka yi la'akari da su. Kun gani, yanzu gashi nan gurin, ga su nan, wayannan abubuwan su suke da permission a ciki. Yanzu idan kuka duba, ga gurin da aka nuna kyamarar nan, nan gurin, kun gani nan, kun ga yana nuna mana mai a kyamara application 12. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda zaka duba wani application da wanne ne ke amfani da permission akan wayarka, wanda zai samu access to contact, hotunanka, messages ɗinka, microphone da dai sauran wasu abubuwa naka wanda ba sa buƙatar wani ya dinka samun access to su. Tunda na ce muku wasu applications ɗin dama an yi su ne da gangan dan dai kawai su dinka satar bayanan mutane da dai wasu sauran information nasu na sirri. To, abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin settings. Yanzu za mu yi daki daki, tunda na san wasu sun san yadda ake shiga settings, amma me za mu nuna daga farko yanda tunda da ka fara ba za a baro ka a baya ba. Kun ga me, sai ka shiga cikin settings. Kana shiga cikin settings, ga mu nan mun shiga. Sai me za ka yi? Sai ka yi scrolling ƙasa. Kowace waya za ku ga da kalar yanda ake shiga gurin abin da zan nuna, amma ya danganta idan kana amfani ba ni da version 10 ko kuma kana amfani da version 9. Mai amfani da version 9 shine zai ga irin wannan, similar to irin wannan nan, amma duk kusan abu ɗaya ne da kuma hanyoyin shiga guraren duk iri ɗaya ne. Sai ka zo sai ka shiga cikin apps ɗin nan naka, ma'ana application. Kun ga me, sai aka rubuta mai, ga wani guri da aka rubuta permission, default app and app twin. To amma me dama mu permission muka ce muna nema. Sai ka zo sai ka danna akan wannan gurin da aka rubuta wannan applications, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, gashi nan, kun ga haka zai buɗe maka haka. To, a wata wayar, yawancin wayoyi za ku dinga gani a nan gurin. Shi kuma yanzu yawancin wayoyi za ku dinga ganin abubuwan da zan nuna muku yanzu. Daga farko, wata wayar za ka ga a nan gurin akwai ɗigo guda uku, shi za ka danna, za ka ga an sama all permissions a wata wayar kenan. Amma a wannan wayar ta da nake amfani da version 9, ka gani ni ga permission din ya fito, ba sai na je na danna digon nan guda uku ba. Za ka ga permission. Idan baka gan shi kamar irin na ba, sai ka duba wannan gurin digon nan guda uku, kamar yadda na nuna muku akan wannan. Za ga wani ɗigo guda uku, kana danna za ka ga all permissions, sai ka shiga all permissions. To ni kuma tatin da yanzu version 9 nake amfani da shi, kuma wayata Huawei ce ko Hawaii. To kun gani, daga nan kawai za ka gani gashi nan. Sai me da ya nuno min permission haka, sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna akan permission, kun ga na danna akan permission. To me wannan abin yake nufi? Kun ga ga wani body sensor, bari ku gani. Ina amfani da kyamara a wayata, sai in danna akan wannan kyamara da kuke gani. Kun ga me, gashi nan na danna akai. Kuma kana dannawa za ku ga kyamara ta buɗe. Kun ga a wannan gurin akwai application da suke amfani da kyamara ta wanda ni ban sani ba. Kun ga me, ga Google Chrome. Kun ga browser ce wannan Google Chrome, kowa ya san Google Chrome a nan gurin wai. Amma me, Google Chrome tana samun access to abubuwa na, ga Sident, ga wasu waye, duka dai wayannan abubuwan su suke samun access to kayayyakin kan wayata, a hotunan kan wayata. Kun ga nan gurin, sai ka duba wani application ne da wanne baka so ya dinka samun access to kyamarar ka. Kun gani duk na kakkashe su, WhatsApp, su Xender, dama duk suna amfani da shi. Wanda ka gani bai maka ba a nan gurin, baka so ya dinka samun access to hotunan kan wayar ka, sai ka zo ka zaba a guri, sai ka zo sai ka kashe. Misali, ga wani Facebook Lite, idan bana so sai ka danna haka. Kun ga na kunna, idan bana so sai yanzu in kashe haka. To haka ake kashe permission na kyamara. Yanzu bari mu koma baya ku gani. Yanzu me, kun ga ga wani wannan contact shi ma. Kun ga nan gurin ga guri da aka rubuta contact, application 15 ne suke amfani da contact ina. Yanzu bari in shiga, na shiga ciki. Kun ga ina shiga ciki, ga su nan. Kun ga ga wata kalanda tana amfani da wannan dina. To amma abin da za ka yi la'akari da shi, sai ka yi amfani da third party applications da suke samun access to irin waɗannan abubuwan, kamar na applications ɗin da ba wani aiki ma kake da su ba, sannan kuma irin suna da matsala kuma baka gama yadda da su ba, su samu dama da shiga contact ɗinka. Yanzu kun gami a wasu, idan ka duba wayarka, idan ka ba da allow ɗin gaba ɗaya, zaka ga duka duk inda ka je zaka ga da irin wannan blue ɗin kamar yadda wannan yake haka, za ka gani a jiki. To yanzu kun ga dinawa duk aka kashe suke, ba komai ba ne yake da access to lambobin wayata. To wannan shine da zaka shiga ka kashe ko ka kunna contact idan yana samun access, application idan yana samun access da contact ɗinka. To sai ka ƙara dawa baya. Yanzu kun ga location, application 13 ne suke amfani da location ɗina. Yanzu bari danna akai. Kun ga yanzu kamar kun ga gasu nan wayannan su ma ni duk na kakkashe. Kun ga wannan Big Token yana amfani da location ɗina. To me, idan bana son yayi amfani da location ɗina, sai in kashe a nan gurin. To ko da na kunna, ba zai dinga samun damar shiga location ɗina na kan yana sanin wani location nake ba ko wani abu. Yanzu kun ga duk akan wayata wasu abubuwan duk na kakkashe, ba sa samun access to location ɗina ko wani abu. Amma me, kun ga ga wani guri nan map. Wannan map ɗin Gashi nan shi wannan map da kuke gani yana samun access to wannan map. Gashi nan wannan wanda nake kai yana samun access to location. Dama map kowa ya san da kan cewa map yana buƙatar location, zai dinga samun access. Amma to idan ka duba wani application a cikin application ɗinka saɓanin haka wanda bai da alaƙa da location, kuma ka gan shi yana amfani da location, kaga kenan bai da amfani ka dinga amfani da shi. To wannan kenan. Abu na uku kuma, kun ga mai gashi nan ga SMS, ma'ana message kenan. Kun ga mai mutum application tara ne suke amfani da SMS akan wayata a cikin 14. Kun ga mai sai in danna, kun gani ga abubuwa da yawa da suke samun access to wannan dina message ina na kan waya. To idan ka duba ka ga wani application da kake amfani da shi wanda kana ganin matsala ne kai ma a cikin wayar ka zai iya baka matsala, kawai sai ka zo sai ka cire shi ko kuma ka samu ka kashe kada ya dinga samun dama to messages ɗinka da dai sauran abubuwa. Ga su nan dai abubuwa da yawa. Ga storage, menene yake samun dama to storage ɗinka? Kun ga wannan ma storage ne. Idan ka danna a kai, bari ya buɗe, kun ga zaka ga me da me da me yake amfani da storage ɗinka akan WhatsApp, ma'ana menene yake aiki da wani space na kan wayarka ko wani abubuwan da suke kan wayarka da dai sauransu. Gashi nan dai. To me sai ka zo ƙasa sai ka dudduba ka gani a cikin wayannan applications ɗin wanne ne baka so ya dinga samun access to storage ɗin kan wayarka. Sai ka duba, idan duk wanda ka gani sai ka kashe, wanda baka so sai ka kashe. Haka dai zaka yi ta yi kana ta kakkashe wannan abubuwa. To amma wannan shine gurin da zaka tabbatar da wani application da wanne ne suke samun access to permission na kan wayarka, abu suke samun permission na amfani da wasu abubuwa na sirri na kan wayarka kamar su contact, lambar waya da dai sauransu. To a gurguje bari in nuna muku yadda ake shiga da wuri, ba sai mun ƙara matsawa mun daɗe ba tunda mun nuna muku da farko. Da farko zaka zo ka shiga cikin settings. Kana shiga cikin settings sai ka je cikin applications. Kana shiga cikin applications, na gaya muku a wata wayar zaka gani a nan gurin an rubuta, a nan gurin za ga ɗigo guda uku. Wata in ka danna sai ka ga all permissions. Wannan kuma amma ta tunda OS 9 ne kuma waya ta Huawei ce, sai ka zo sai ka danna akan permission ɗin nan. Kana dannawa a nan duk zaka ga me da me da me yake amfani, contact ne, lambar waya, waye, duk wanda ka danna a ciki zai nuna maka ga me yake amfani da shi, wani abu yake amfani da shi, lambar waya yake amfani da shi ko contact. Kamar yadda na ce muku, kamar application na editing hoto ko waye waye, bai kamata a ce yana samun access to lambar wayar ka ba, bai da alaka da lambar wayar ka ko wani abu haka dai. To wannan shine hanyar da idan ka duba ka ga application wanda baka so yana amfani, yana samun permission to hotunan ka, lambar waya, contact, microphone, SMS da dai haka wasu abubuwa da yawa, sai ka shiga ciki sai ka kashe. Kawai da ka shiga, yanzu bari mu shiga cikin kyamara za mu ga wanne ne suke yi haka. Sai ka shiga ciki sai ka nemo wanne ne wanda baka so ya dinga amfani da kyamarar ka saboda baka yarda da shi ba, kawai sai ka kashe. Yanzu misali ga wannan Chrome ɗin nan, mu ce ba ma so ta dinga amfani da kyamarar mu, kun ga mun kashe ta. To duka wannan su ne hanyoyin da ake yin wannan abu, kuma kowa ya kamata ya kula. Idan dan uwanka bai sani ba, shi ma ka sanar da shi, saboda matsala ne wannan abu. Ya kamata kowa a ce ya sassan irin wayannan abubuwa, saboda Turawa su kullun dama niyyar su samu kuɗi, amma kuma me su ba ruwansu da halal ko haram ko ta ina dai, kawai in dai kuɗi zai fito daga cikin wani a buga wata harkar za su kwashe, su ba matsalar su ba ne. To kowa sai ya kula da information ɗinsa, kada wata ran ya ga kan cewa ko an yi exposing wani information ɗin nasa a internet, an ce kaza, an ce kaza. To dole sai kun kula da irin wayannan abubuwan.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ina roƙon da Allah ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na. Nagode.